Ya kamata tunda wanda ka ziyarci wannan jiha ta Katsina, duk da dai mun dan tattauna, daman na ce shafar kai muka yi masa a ranar Litinin din da ta gabata tare da Professor Kamilu da kuma wato Babana Huguma. Mun dan tattauna, mun yi shafar kai. To amma yau ina ganin tun daga ka kaje ga wuri aka ce ko ba a nuna ja. Eh, kuma ai ba za a nuna ja ba, ko ba haka ba? To alhamdulillah, Malam Awwal, na farko dai lale kabo oyoyo marhaba.
Yare huɗu ne kaɗai. Hajiya, barka da yamma. Masu kallo da sauraron mu, barka mu da yamma. Ari ana in ya fatan mun same ku lafiya.
Insha Allah. To kuma dai tunda mutum ya koma haka, kaje can ai dole ka ɗauko yaran su ko?
Lafiya launi, lafiya launi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah ala kulli hali. Malam Awwal, a ranar Litinin din da ta gabata, duk da dai ba wai abin da ya kai ka Katsina kenan ba, ka je wani aikin ne na musamman. To amma daman sanin yadda ka'idar aiki ta 'yan jarida suke, idan suka je ai ba abin da ya kai su kaɗai suke sa idan su a kai ba, za su buga can su buga can, tunda duk nema ne na labarai kuma a samu hujjoji. Ballantana idan an za a ari sunan nan da na saka maka na Detective Awwal, to na san ka yi abubuwa da yawa a wannan gari na Katsina. Gwamnatin jihar Katsina ta cika alkawari da ta ɗauka a ƙoƙarin da take na ganin cewar jihar Katsina ta zauna lami lafiya, wato maganar tsaro ya zama na cewar ya zama na rashin tsaro a jihar ya zama na abin tarihi. Kuma shi an ce daman kyan alkawari ai cikawa, kuma don in baka cika shi ba kaya ne yana nan yana ta yawo a kanka. Kuma gaskiyar magana, cikar wato kamilanci na mutum shine in yi alkawari ya cika. To ballantana gwamnati, kuma gwamnatin nan ta fi kowa tashin hankali. Domin me? Domin ba za ta samu sukunin gudanar da ayyukan da take so na ci gaba na raya jihar ta ba, duk kowace jiha ce ma, ba ma jihar Katsina kawai ba. Saboda haka ta gani cewa to tunda abin nan yana a bisa doron doka ne, bisa doro na shari'a da ka'ida, idan muka duba ta ɓangaren wato diplomasiya, muka duba ta ɓangaren tsari na tafi na addini wanda muke tafiya akan doransa, da kuma tsari na dokar ƙasa inda ta yi, da kuma aka zo ɗungurungum ta dokar yaƙi na cewar akan yi musayan fursunoni kamar yadda muka ambata. Kuma alhamdulillah, gwamnati ta cika alkawari. Kuma tunda alkawarin da suka yi a yayin da suke tattaunawa kuma suke neman sulhu da waɗannan 'yan fashin daji domin su ƙyale 'yan jihar su sakata su wala, su je su nemi abincin da za su ci da iyali, su nemi kuɗi, tattalin arziki ya daɗa bunƙasa na jihar su da kuma na aljihun ɗaiɗaiku, tunda kusan komai ya tsaya cik ba a yin sa. Saboda haka ta ce to za a yi gishiri ba ni gishiri in ba manda, abin da Bature yake cewa trade by barter. Aka yi musayar wato fursunonin yaƙi kenan za mu ce ko su suka sako waɗanda namu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, aka tafi da su, aka shiga da su cikin daji. Su kuma gwamnati ta saki waɗanda ta kama jigajigansu da take ganin cewar kamar wato su suke hana ruwa gudu, suke kawo tsaiko wajen daidaito na harkar tsaro a wannan jiha ta Katsina. To alhamdulillahi, duka ɓangare biyu an yi dattijantaka, an samu maslaha, kuma daga dukkanin alamu ma iya cewa hankali ya ɗan fara dawowa jikin mutane kuma ya ɗan fara kwanta, duk da an ce ba a rarrabewa da wato barcin makaho, ko idansa a buɗe yake ko kuma a rufe yake. Kuma aka ce ba a saurin yaban ɗan kuturu sai an ga har ya shekara 10 ba abin da ya same shi, sannan za a tabbatar da wannan abu ya yi ko abu bai yi. To alhamdulillah, na ɓata lambar kenan. To saboda haka Malam Awwal, a matsayinka na wanda ka yi tattaki aiki ya kai ka ita wannan jiha ta Katsina, duk da ba abin da ya kai ka kenan ba, na tabbatar ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba wajen bincika da tuntuɓa ka ga yaya al'amura suke garawa sakamakon wannan tsaro da aka kai. Saboda waɗansu mutane da yawa suna ta cewa fargar jaji gwamnati ta yi, cewar yaya za a yi mutumin da aka san shi wato ɗan ta'adda ne ko me za a ce ne zaki, a ce kuma yanzu an kwanto shi an sako shi ya shigo cikin jama'a, me ake ganin zai je zo? Na tabbatar ba za ku rasa tattaunawa da mutane ba, ka ji ra'ayoyinsu dangane da abin da ka duk da dai kwamishinan tsaro na jihar ta Katsina gaskiya ya fito ya yi bayani dalla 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 yadda ya kamata kowane akili ya fahimta ya fuskanci abin da ake nufi. An yi wannan. To amma yana da kyau watakila maybe kai, duk da dai ban sani ba ko kayo tsaraba kayo naɗe ka naɗo A cikin abubuwan ka na ɗaukan magana ko baka samu ka ɗauko ba, amma za mu yi amfani da kai a matsayin eyewitness, aiko shaida mai gani, shaida wanda ya gani da idonsa zahiri. Yaya ka ga yanayi na kai komo da kuma mu'amala ta yau da kullum na jama'ar jihar Katsina saboda wannan abu da ya faru, na wasu suna cewa an sako zakuna sun shigo cikin birni, wasu kuma ana cewa a wato an samu hanya ta farko ta tabbatar da zaman lafiya?
To, alhamdulillah. Hajiya, gaskiya ne duk wanda yake ba a cikin jihar Katsina ba dole zai kalli abin da ya faru a matsayin abin tsoro kuma abin fargaba. Amma wanda yake rayuwa a cikin jihar Katsina, aka ce wanda ya faɗa a ruwan ka miƙa masa takobi zai kama.
Sosai.
Ko da ko zai yanke shi a hannu, yana sa ran cewa in ya yanke shi ɗin dai zai iya samu ya fito.
zai warke, zai kuɓuta.
To shine abin da yake faruwa. Babu wanda zai ce a yi sulhu da ɗan ta'adda. Duk wanda ya san ni da abubuwan da nake faɗa tun kafin yanzu, ina da ra'ayin cewa babu sulhu, babu tattaunawa, babu ɗaga ƙafa. To amma ni kaina na yadda cewa akwai abin da Bature ke cewa kinetic da kuma non-kinetic approach. Wato hanya ta ruwan zafi da kuma ta laluma. Amma duk wanda ya kalli jihar Katsina da irin asarar dukiyar da aka yi, da asarar rayukan da aka yi, da asarar zumunci da aka yi, Hajiya, ya tabbatar cewa dole ne a sake salo. Shekara nawa ana yaƙi da 'yan ta'addan nan? In kashewa ne an kashe, in ratayewa ne an rataye, idan daddatsawa ne an daddatsa.
Abin da ba a yi ba.
Ba a samu maslaha ba. A tafiyar da muka yi, kamar yadda kika ce, ba asalin abin da ya kai ba kenan. Gaskiya tafiyar mu tana jibi da abin da ya shafi gani da ido na halin da ake ciki na abin da ya shafi ta'addanci da kuma irin abin da ta'addanci ya bari a jihar, kamar gyauran ta'addanci. Tunda jihar Katsina gaskiya akwai da dama wasu ma ƙila suna neman aure wurin sun kasa zuwa. Akwai wanda yana karatu jihar Katsina ya bari. Akwai wanda yana harkar kasuwa Katsina dole ya bari saboda yadda ake ɗiban mutane. Kuma in an ɗibi mutanen a je a yi musu kisa na wulaƙanci. Labarai marasa daɗi da ya shafi abubuwan da suka faru da mata da ƙananan yara. Wani in ka ji ma kai ba za ka iya ba da labari ba. Akwai abin da in ka faɗa wani zai ce ƙarya kake yi. Kuma duk da cewa ya faru, amma ba za ka iya faɗan ba. Kai kanka za ka ji kunyar ka furta wani abin da ya faru. To matsalar ta kai inda duk wani mai tunanin cewa ai a ɗauki irin mataki kaza sai wanda ya je ya gani.
Gaskiya.
Na yi tafiya har zuwa Jibiya daga cikin jihar Katsina. Akwai ƙauyuka da dama waɗanda cikin ƙauyukan nan aƙalla mu ce akwai ƙauyuka kamar 10 tsakanin Katsina zuwa Jibiya. Wallahi Hajiya, akwai garin da an ka je za ka iya irga mutanen da suke garin. Yanzu ake dawowa. Yanzu ne fa ake dawowa bayan ai wannan maganar sako mutane 70 ɗin ba shi ba ne sulhun farko. Wannan shine za a ce wani gagarumin al'amari na tsakanin gwamnatin jiha da kuma 'yan bindiga waɗanda ya bayyana mutane suka sani.
Da su, Haka yake.
To amma abin da ya faru shine kafin yanzu akwai abin da ya jawo ta'addancin nan har 'yan ta'adda suka zo suka zama 'yan ta'adda. Da ana rayuwa da su a cikin al'umma, suna shigowa a idan sallah ta yi ko mutum yana da suna ko wani abu, wurinsu ake siyan dabbobi, wurin iyalinsu ake sayan nono da fura, ko su zo gari su sai gero su koma su yi fura su kuma kawo a saya a yi amfani da shi, ko su zo da nonon su sai fura a cikin gari su zagaya da ita mutane su saya. Akwai kyakkyawar mu'amala. Aka samu auratayya, aka samu cuɗeɗeniya, wadda jihar Katsina ta daga cikin jihohin da ba lallai ba ne ka ga mutum ka ce wannan mutumin wai ai cikakken Bahaushe ne, ba shi da jibi da Bafulatani ko ya yake.
Haka
Ko a ce Bafulatani ne, ko a ce a Batoranke ne, ko a ce kaza, ko a ce Basulluɓe, ko a ce ba ya ake kiran mutanen nan suna da nan yankin Bichi ma akwai su. Duk abin da zaka kira zaka samu yana da jibi da Fulani. To amma aka zo aka samu abin da ya faru a waɗanda suke rayuwa a bayan gari da Fulanin da waɗanda ba Fulanin ba, abubuwan suka kai inda suka kai har ya zama cewa tsakaninsu suka fara kafin suka zo suka shigo cikin gari.
Haka yake. Samun sa'insa.
Garin ma ya gagari 'yan garin. Tunda akwai garin da na ce to wai nan har dagaci ma baya nan, cewa kai ba kai kake maganar dagaci. Kin ga to asalin misali na san cewa kowane ƙauye zaki samu akwai dagaci, akwai 'yan fadarsa da waye.
Haka ne. Dagaci za mu akwai mai unguwa,
To garin ba kowa.
Sosai.
Na ce to Na ce to wai yanzu nan ma har dagaci babu?
Duk an tafi.
Aka ce kai kake maganar dagaci, har liman ma ya gudu. To matsalar ita ce Abin ya wuce duk inda mutum yake tunani. Ina so ina yi wannan doguwar shimfiɗa ne saboda mutane su gane.
Gaskiya. Ai shi yasa na ce tun da kai ka je ka ya ka gano mana situation ake cewa ko?
Ba fa maganar wai yawa, ba wai maganar a zo a buɗe wuta a ce ai kawai yanzu mutanen nan ba sulhu ba zaman lafiya, kawai a buɗe wuta a halaka su, ba wannan magana ake ba.
Yake ba za ta yi ba ma.
Idan ka ce za ka kashe kowa, ba da ba kowa ka kashewa ba. Hajiya, ko Boko Haram, kai mu koma baya, lokacin da Taliban da Amurka, gwamnatin Amurka yadda ta yi sulhu da 'yan Taliban, ɗan hakin da ka rena shi yake tsole maka ido. Shi wanda ya shirya wa mutuwa baka da wani abu da zaka yi, baya tsoronta.
Haka yake. Baya tsoronta. Duk kuma abin da za ka yi mishi babu.
Ko kaga ya kauce sai dai jikinsa, yawa, sai dai jikinsa ya kauce, amma shi zuciyarsa ba ta kaucewa.
No retreat, no surrender in ji su. Ƙwarai da gaske.
Na'am. To abin da yake faruwa shine al'ummar jihar Katsina, idan kika cire ƙwaryar jihar Katsina, ko ita kanta ƙwaryar jihar Katsina, akwai ƙasa da kilomita 4, ko in ce ƙasa da kilomita 5 daga babban birnin jihar Katsina zuwa wannan ƙauyen, har nan waɗannan bandits suna kawo farmaki kuma akan mashinansu. Ba kamar yadda za a ce sun zo kamar 'yan fashi da daddare a ɗauki mutum ba, a'a, wannan ko da rana.
Ai dama an ce da rana fatsal-fatsal za ka gansu kuma da bindigarsu a rataye a kafaɗunsu, ba wani magana ɓoye-ɓoye ko wani abu.
Yawwa, yadda kika san ɗan sanda ko sojan Najeriya da 'yancinsa zai fito ya ce shi zai kai hari ko zai kai ɗauki, haka suke fitowa su yi al'amuran nan.
Haka suke.
Akwai gwamnati, akwai 'yan sanda, akwai immigration, akwai custom, akwai sojoji.
Haka yake.
Amma duka aka zama me, ba zan ce an gagara ba, amma al'amarin kullum yake ƙara lalacewa. Saboda jami'an tsaron kowa yana iya ƙoƙarin shi, saboda su ma ba su tsira ba. To a nan dan an dawo da baya an ce to mu dawo mu zauna a teburin sulhu, me ya faru wannan abin ya faru? Kamar yadda waɗansu ƙananan hukumomin, kamar ƙaramar hukumar Jibiya, wadda muke da tabbaci, muke da zahiri, muke da rekod na abin da ya faru. Shine zaunawa suka yi, suka ga to me ya kamata mu yi? Matsalan nan ta kai matsala. Babu wanda ke iya shiga gidan shi ya kwanta ya bacci da ido biyu. Wani ya ce da daga inda aka ce ma ƙarfe 10 dare hankali ya tashi, aka dawo daga an yi sallar isha, aka dawo daga an yi magariba, sai da ta kai ga ƙaramar hukumar Jibiya, Hajja, cikin garin fa nake miki magana, ba wai
Ƙwaryar gari kamar yadda muke nufi da ƙwaryar birni.
yawa, ƙwaryar birni na Jibiya ya zama cewa da an yi sallar la'asar, wani lokaci ma ba a iya sallar la'asar waje, kowa cikin gida yake tafiya ya yi sallah. Saboda me? Yana tsoron abin da zai je ya dawo. To idan bindiga tana aiki ko tashin hankali yana aiki, me yasa lokacin nan bai aiki ba? Garuruwan da aka tayar, ƙilan iya tuno wasu, akwai kamar irin su garin su Alhaji, Marabar Daddara, Magama da sauransu. Duka sai da aka tashi waɗannan garuruwa, kamar Marabar Jibiya, wadda daga nan ka kama hanya wannan ya Maraɗi, wannan kuma ka koma Jibiya.
Kai Nijar.
Nan ba za ka iya cewa ka tada kowa ba saboda gari ne babba. To amma kamar a Daddara da sauransu da ke ƙauyuka ne, waɗannan an tada kowa, babu wanda ya iya rayuwa a garin, kowa sai da ya tashi.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Ka tashi ka zama ɗan gudun hijira da iyalanka, ko duk in ka ga dama ba kai ne liman ba ko gafaka ne kai, ka bar garin dan dole ba dan kana so ba. Ta ja waɗannan mutanen yaya kake so ka yi idan ba a dawo an duba ɗayan babun ba?
Dole sai lalama da lallashi.
Tun zamanin shugaba Muhammadu Buhari an kuma gano me ya ja matsalar. To kamar ƙaramar hukumar Jibiya, su abin da suka yi shine sun gano matsalar waɗanda suke shigowa su wannan matsaloli, su wannan ta'addancin. Sun gano me damuwarsu kuma suka ce to shikenan, mu zo mu haɗu mu gyara da kanmu.
Haka yake.
Idan kuna da damuwa ku faɗa mana, mu ma muna da damuwa mu faɗa muku. Yanzu sun samu zaman lafiya. Ba a shigowa garinsu da bindiga, ba a ɗaukan kowa.
Masha Allah.
Kuma idan 'yan wasu wuraren ma suka shigo suka ce za su ɗauki wani, waɗannan waɗanda suke cikin suka shiga sulhun su za su taimake su su karɓo musu nasu.
Garin na su fatattake su.
To kin ga sulhu ya yi amfani. Waɗanda suke zaune cikin dajin nan suka ce akwai iyayensu wadda waɗansu harsashi ya same su, wasu sun karye, waɗansu ba su da lafiya, ba abincin da za su ci, ba ruwan da za su sha, ba asibitin da za su je. To don mutumin da ko miliyan 1000 kake da ita, ba abinci, ba ruwa, ba asibiti, me za ka yi da kuɗin?
Babu.
To wani ke ba mu labari ya ce bayan an yi sulhu, satin da aka yi sulhu, akwai daga cikin wanda yake Bafulatani ne, ya shigo cikin gari, ya ga ya ba da naira 450 an ba shi lemo mai sanyi, da ya sha he kama ihu kawai suka fara wanka da shi.
Masha Allah.
Saboda da can inda suke daji su samu, sai sun ba da naira 3,000 ko 4,000 kafin a ba su kwalba ɗaya ko gora ɗaya, kuma nan ma mai zafi.
Duniya ta yi daɗi.
To rayuwar su kansu cikin dajin ba daɗinta suke ji ba.
A ƙunci suke yin ta.
Saboda haka na cikin daji ya gaji, na waje ya gaji.
Na waje.
Saboda haka kowa me ake cewa wai gumin jikinsa ya dafa shi.
So ya ake a yi ho. Ya gaya masa.
Da haka babban abin da suka duba kowane ɓangare shine su zo su haɗu a samu maslaha.
A samo maslaha.
Jarabawa ce, wani lokaci jarabawa daga Allah take. Idan ta faru, kai rawar da ka taka wurin samar da wannan jarabawa, sai ka ga to me za ka yi kuma wadda zai kawo sauƙi.
Ai ba wani lokaci ba ne ba ko da yaushe.
To a haka aka yi wannan. Mu dawo kan maganar sakin mutane 70 da ake cewa a yi ko kar a yi. Wanda yake wajen jihar Katsina shi zai ce kar a yi. Amma wanda yake ciki zai ce ba 70 ba, in 70,000 ne ma a sake su.
A sako su saboda a samu kwanciyar hankali.
Saboda me? A samu a zauna lafiya. 'Yan sanda guda nawa muke da su? Jihar Katsina, Hajiya, har jami'an tsaro nata na cikin gida ta ƙirƙira, kuma masu bindiga. Kuma ta ba su Banda 'yan sa kai.
Banda 'yan sa kai. 'Yan sintiri.
Ta ƙirƙiri nata kuma suka ɗauki makamai aka shiga. Me wa gari ya waya. Gaba ɗaya da su ɓangaren da suke ta'annatin da ɓangaren al'umma gari da ba su gani ba, kowa yana ji a jikinsa. To babu yadda za ka yi ka ce za ka ci gaba da amfani da salo iri ɗaya.
Dama ai shi dole ne sai an fito da dabaru.
Yawwa, In ka gwada dama ka ga ba ta yi ba, sai ka gwada hagu.
To kuma hagu.
In ka gwada hagu ka ga ba ta yi ba, sai ka gwada dama. To amma babban abin da ya sa hankalin mutane yake tashi shine waɗanne matakai aka gindaya ko sharuɗa aka gindaya kafin a kai ga wannan.
kafin a cimma wannan matsaya.
Saboda kawo yanzu dai sai dai a ce an yi sulhu, amma makamansu na hannunsu. To duk ranar da kenan aka samu wani akasi, makami yana hannunsu, me zai faru?
A'a, kuma daman sai dai a buɗe wuta.
Kin ga za a koma gidan jiya.
Jiya haka ne.
To ya kamata.
To amma ban da numfashinka ba, Malam Auwal. Ai ina ganin shi kansa karɓan makaman a hannunsu ba ita ce dabara ba. Saboda in zaka iya tuna baya da can ai an yi sulhu, an yi sulhu irin wannan, suka zo suka riƙa jibge makamai, aka tara su, aka riƙa nunawa a kafafen sada zumunta ɗin nan na hannu. Zaka ga ana ta yi, gashi nan sun zo sun ajiye, sun ajiye, sun ajiye, har da sarakuna ma da hakimai da waye, an yi biki, an yi wane ne. To amma kuma da abin ya tashi dawowa, sai ya zama ninkin ba ninkin na abin da aka yi sha baya.
To ai zan je nan.
To.
Dama idan aka fara samun matsala ta rashin tsaro, asalin wanda suka fara ɗin su suna da manufa daban. To daga baya waɗansu za su ce a ashe za ku yi mana amfani, to mu kuma za mu tallafa muku da makami. Na taɓa faɗa kuma ba kundin ka ba ne. Ta'addanci yana da fuska uku zuwa huɗu. Na farko, akwai 'yan ta'adda waɗanda su ba su da babban burinsu shine su tada hankalin mutane. Na biyu, waɗanda suke masu jibi kenan, kawai su haka Allah ya yi su. Kisa akwai mutane da ba su zaman lafiya. Akwai ɓarayi waɗanda su kuma so suke a tada hankalin mutane su yi sata. To shi ɓarawo, dan abin da na tambaya na ce, to waɗannan garuruwan da mutane suke tashi, ya labarin ɓarawo? Sai wani ya ce kai, ɓarawo ƙaramin ɗan iska, shi ma ya gudu. Ana maganar
In ya ɗauko za a tare shi a hanya, ai ko in ya tafi hanyar ɗaukowa shi ma a kama shi a yi.
shi ma Shi ma ya zama kaya.
Saboda haka dole ya yi ta kansa.
Shi ma ya zama kaya, ya zama abin sata.
Haka yake.
To shi kanshi ɓarawo mai sata yana iya zama abin sata. To su ma kansu ɓarayin akwai yadda suke yi su ƙirƙiri ta'addanci saboda su yi sata. Akwai na wanda yake a mulkin dimokuraɗiyya, shi bai samu gwamnati ba, saboda haka zai yi duk yadda za a yi kar a zauna lafiya. Wannan kuma yana iya yiwuwa ya kai wa 'yan bindiga makamai ta inda suka sani, ta inda baka sani ba. Akwai kuma waɗanda suke daga ƙasashen waje suke, zaman lafiyarka ya tsone musu ido, don in ka zauna lafiya to za ka san 'yancin kanka, kuma za ka miƙe ka ce a'a, abu kaza da abu kaza an ɗauki shekaru kaza ana yi, dole a bari. To waɗannan fuskoki na uku kenan. Na huɗu, akwai kuma shi wanda yana kan kujerar amma yana tsoron me zai faru in aka sake dawowa zaɓe. So da haka yanzu bari ya firgita mutanen wurin, ya ɗora su akan keken ɓera, su zama kowa baya nan baya can.
Kamar yadda suke faɗa ba. Karatun ɗan kama bawan bawan.
Bawan bawan.
Ko kuma ba wan ba ƙanin. Ya zama cewa dole mutane su firgita, ya zama ba su san ina suka dosa ba, saboda shi ya samu ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. Da ana divide and rule, a raba kan mutane, hankalin mutane ta su kasa gane wane ne mai gaskiya, wane ne magana gaskiya. To yanzu an kai matakin da kashewa ake yi, a murƙushe, ya zama ma ran da kake takama da shi gaba ɗaya babu shi, an ƙwace shi.
Kamar na kiyashi.
Kamar na kiyashi.
An murtsike.
Yawwa. To wannan dalilin ya sa makaman da kike magana da nake cewa ba a karɓo makamansu ba.
Ba a faɗi ƙa'idoji na yin sulhu.
Babu kuma ƙa'idoji, yawwa, na yin sulhu. Sai dai me farko a fara daina kai hari. To dama ƙa'ida ce ta ceasefire. Farko a ajiye makamai.
A tsagaita wuta.
A tsagaita wuta.
Ba a dakatar da wuta ba.
In aka tsagaita wuta, ya zama cewa an daina kai hari, an daina satar kowa. To su kuma a ɓangaren su ai akwai abin da suke buƙata. Suna buƙatar asibiti, a kai musu malaman asibiti, a kai musu magani.
Magani.
'Ya'yansu suna buƙatar karatu, a kai musu malamai. Suna buƙatar ruwan sha, a kai musu ruwan sha.
Abinci.
Suna buƙatar a ba su su shigo gari su sana'a, a ba su su shigo. To idan aka ɗauki lokaci, hankali ya dawo jiki. Don in aka yi faɗa, a lokacin da aka yi faɗa, wannan ya hau dokin zuciya, wannan ya hau dokin zuciya. To in ka ce a lokacin so kake sai an gaisa, to ba za a gaisa ba.
Haka yake.
Amma idan ka bari ka ce ku bar faɗan nan, sai aka bari, to zai zama cewa me hankalin kowa ya kwanta. Idan hankali ya kwanta, to daga nan za ka iya gane cewa yanzu abin da zan yi shine, wannan yana buƙatar a bashi ruwa, a bashi ruwa. Wannan yana buƙatar a bashi abinci, a bashi abinci. Idan hankalin shi ya kwanta, to zai natsu, sai fahimci abin da ake ciki. To babban abin da ya kamata al'ummar Najeriya su taimaki al'ummar jihar Katsina da shi shine a sa su a addu'a da kuma shawarwari.
Haka yake. Addu'a. Allah ya dawwamar da wannan lafiyan da aka sa yarjejeniya.
Ya dawwamar da zaman fara samu da sulhun da ake ƙoƙarin a ƙulla.
Assasawa.
Saboda sulhu alkhairi ne. Idan aka yi sulhun, kowane ɓangare hankalin shi ya dawo jikin shi. To daga nan sai a ce wane, yanzu kai kana ganin wane ɗan jikan wane ne fa, wanda kakanka da kakansa tare suka zauna suka yi zumunci, don wani abu ya faru sai ka ce za ka kashe shi.
Gaskiya.
Kin ga me? An zo mataki na biyu. To daga nan ne za a iya magana ba makamai.
Kuma a nan da sauran imani sai a ji jiki sai ya linkita
Yawwa. Sannan wanda aka zalunta na kowane ɓangare a yi masa adalci. Akwai ranar da muna shiri da safe a gidan rediyo a nan, ina ga wancan ba satin da ya wuce nan ne, wani ya yi waya daga Malumfashi, ya ce shi a daji yake, makiyayi ne, ana zuwa a kawo musu hari ba gaira ba sabar. In aka kawo musu hari, sun yi laifi ba su yi laifi ba, an kashe su, an ji musu ciwo. Kin ga nan ɓangaren akwai wanda shi bai komai ba, an zalunce shi.
Ta shafe shi.
Idan baka yi masa adalci, ka ja kunne ko ka ɗauki mataki akan wanda ya zaluncin ba, me zai faru gobe? Shi ma me in ya samu dama Ramawa zai yi.
Allah kaɗai zai ɗau fansa.
Tunda duk wanda ka zalunta baka zo an yi sulhu ba, tunda ka zalunce shi, zai maka kwanciyar ɗaukar rai, ya kwanta ya lifat. Ranar da ya samu dama sai ya ya fake numfashinka sai ya rama.
Na fake numfashi shi kenan sai a
To idan aka ce duka kowane ɓangare hankalin shi ya dawo jikin shi, su waɗannan da da aka kora daji suka zama ba sa samun access da lemo, ba sa samun gasasshen nama, ba sa samun tsire, ba sa samun balangu.
Haɗin rayuwa.
Ba rayuwa mai daɗi, tunda mara lafiya yana asibiti yau, duk ƙwarewarka da sanin ganye, akwai matakin rashin lafiyar da za ka ga ka buƙaci a tafi Saboda kuma nan ciwon ko dai ciwon ajali ne ko kuma sabon ciwo ne.
Dole sai ka je asibiti, haka yake. Ne wanda ba a sani.
Tunda akwai baƙin cututtuka. To su kansu idan aka yi musu wannan adalcin, ya zama cewa za su iya fitowa su yi nemi magani, su nemi ilimi, su more. Tunda misali Bafulatani ina yake zuwa? Daji yake tafiya ya wasan sallah? Gidan sarki yake zuwa. To a ce yau waɗannan shekarun da aka kwashe A cikin gari.
Ko a samu dandali kuma a cikin gari ba?
A wannan shekarun da aka kwashe ana ba ta kashi, idan aka ga cewa an yi azumi lafiya, an yi ƙaramar sallah lafiya, To kin ga su ma su ce a lallai sulhu yayi sulhu.
An gama lafiya. Lafiya.
To daga nan sai a dawo. To wannan abin da kake ajiye da ita, ita ke ziga ka.
In aka ce kawo ta a guje, za ka miƙo.
To amma in yanzu mutane suka yi ca, a'a, ai jihar Katsina wannan gwamnati kaza kaza, kai ka je ka gani, Ko ka san halin da gwamna ya shiga? Ko ka san halin da ɗan majalisa ya shiga? Tun da ka ga DPO Haja, shugaban 'yan sanda na division, yana cewa ɗan ta'addan bandit ranka ya daɗe. Chairman na local government yana cewa ɗan ta'addan ranka ya daɗe.
Karatun babba ne.
Ɗan majalisar jiha yana cewa ɗan ta'addan ranka ya daɗe.
Akwai ƙaton darasi.
To ai magana ta wuce duk inda kake tunani.
Duk inda ake tunani. Tabbas.
Ka duba girman kai da irin na ɗan siyasa wanda yana tafiya hannunsa a sama.
Ki faɗi.
Eh, ina ga miki kamar mai maruru a hamata. Amma yau ya zo ya naɗe babbar rigarsa, ya naɗe rigarsa haja, ya riƙa kallon bandi yana ce masa ranka ya daɗe.
Riga ta ɗau sitaci. Da abin da yake nema, yana neman lalama.
A zauna lafiya. Saboda in ba a zauna lafiyan ba, mulkin ba zai yiwu ba.
Yana neman lalama. Gaskiya.
Zaɓen an zo wa za su zaɓe ka? Babu garinku. Saboda haka garin in hamayya.
A'a, sai ya ta ci gaba da yi.
Ta ina?
Ya ta ci gaba, ya zama dingayi dingayi.
Allah ya kyauta.
Amin, dan arzikin Annabi da Alkur'ani. To amma Malam Awwal, ina ganin cewar ko da yake dai ka fara gaya mana matakai matakai, ina ganin za mu tafi kamar hutu na rabin lokaci. Idan muka tafi hutun nan muka dawo, su waɗannan matakai na sulhu ɗin, saboda wannan gari da kai magana ko Malumfashi ne, ko ina jin ban riƙe dai garin ba, tsakanin Malumfashi da Kofin Tuwa ne, a lokacin da muka yi taro na bikin cika shekara 2 da kafa rundunar kishin Kano, mun gayyato ai wannan kwararre na fannin tsaro ɗin nan, Dr.
Dr.
Yahuza Getso. Ya ce wallahi, ya ce da akwai garin tsakanin Malumfashi da Funtuwa, ban riƙe sunan garin ba dai, ya ce wallahi dan ta'adda dan fashi bai isa ije garin ba. Dan fashin daji masu sunguman mutane su daji da su ba su isa ba, da duk wani ɓata gari, saboda an sami kyakkyawan wato a fahimta a tsakanin al'ummar garin, kuma suka ga cewar kamar alamun gwamnati ba za ta yi musu maganin abin da yake damun su ba, su da kansu da kansu suka ɗauki mataki, suka fito da wato hanyoyi hanyoyi da suka bi. Yanzu garin ya fi ƙarfin waɗannan, sai dai a yi a makotan jihohi, amin, a ƙananan hukumomin su, amma ban da dai waɗannan. Na manta sunan ƙaramar hukumar wallah, amma kafin mu kammala shirin zan tabbatar da ita da in faɗe ta, tsakanin Malumfashi da Funtuwa. To me zai hana ita gwamnatin jihar Katsina ta yi amfani da su wannan matakai da su waɗannan ɗin suka je a je a lalubo su, ya zo ya zama da cewar idan an zo sake zama na sulhu ko kuma fitar da ƙa'idoji, shine conditions kenan ko, na yadda za a yi a hana su yin wannan abin da suke yi, ya zama da cewa sun ɗan ara sun yi amfani da shi, da kuma irin ku su detective
A'a, gaskiya
ku fito da
Yahuza Getso tunda kin ga
da shawara, a sai dai haɗa ka da mai sunan naka, Detective Awal Durumin Iya.
Ai dukansu ƙwararru ne a ɓangaren tsaro.
To alhamdulillah.
Shi kuma ɗan jarida dai yana sanin wani abu ne akan komai saboda tashi magana kar ya faɗi.
To ai saboda abin da ake cewa investigative journalism.
Yawwa, kar ya yi me ake cewa
Da mukan ce ba mu yin kwanmu sai da jakara.
Zakara, ƙwarai.
Insha Allah. To jama'a masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa, yanda yau muke tare da wakilin talakawa Malam Muhammad Awal Suleiman, wanda ya tattaki har zuwa garin Katsina, kuma ya zo yake te mana sukuwa da zamiya dangane da irin abubuwan da ya gano da kuma ƙoƙari da yake yi na faɗakar da al'umma cewar duk wanda ya samu kansa a wannan yanki to dole ne ya yi amanna ya kuma karɓi wannan abu, ya ce eh, alhamdulillah, abu ya zo kusan a ce ma ƙarshe, tunda za a sami kyakkyawar fahimta da kyakkyawar maslaha. Darakta, gare ka, ga manan hutun rabin lokaci.
Idan aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zo a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da Rediyo.
Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Shirin Da'irar Wasanni shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Muhasa, kuma muke taɓa muku wasanni kala-kala har wajen kala 48 da ake da su a duniya.
Farko gaskiya dalilai ne kusan guda 10 wanda suka sa ƙungiyoyi a ƙasa Najeriya ba sa ƙoƙarin a matakin Afirka.
Haka zalika muna taɓa gasar tennis, gasar ƙwallon ƙafa, gasar guje-guje na tsalle-tsalle.
Doesn't Bolt's going to win this one and crosses the line in a wonderful time.
Da'irar Wasanni shiri ne da zai kawo muku ɓangare na wasan damben gargajiya wanda ɓangaren arewa kowa sarki, arewa sai mai sallah, Jamus ba ta ƙasa da kudu kuda gaban da na kudu maganin na arewa. Ba wai iya dan makaɗai ba, shirin Da'irar Wasanni zai kawo muku yadda ake ci gaba da fafata wasa na kokowa, langa, shaɗi da dai dukkanin sauran al'amura na wasanni da suka shafi wasanninmu na gargajiya.
A kowace ranar Alhamis ana haska shirin da misalin ƙarfe 8:30 na dare, kana a maimaita shi a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Muhasa TV.
Da Hausa muke magana.
Albishirinku masu kallonmu da sauraronmu, tashar Muhasa zai dinga kawo muku wani sabon shiri mai suna Farin Cikin Iyali.
Hajiya Abasiya, ai shi shirin Farin Cikin Iyali, kalmar farin ciki dai kowa ya santa. Ana nufin mutum ya zama cikin nishaɗi, mutum ya zama cikin nutsuwa, mutum ya zama cikin wato kamala, shine farin ciki.
Shirin da zai dinga tattauna zamantakewar iyali.
A'a, sosai ma kuwa, sai a samu matsala sosai. Gaskiya ne.
Tare da ni Abasiya Musa Adam da Malam Lawan Adam Giginyu.
Sunana Adamu Aliyu Kiyawa, dan masanin dutse kuma hakimin Kiyawa. Na farko muna wa Muhasa Talabijin barka da zuwa duniyar yada labarai, kuma muna mata fatan alheri, kuma muna kira ga al'umma da koyaushe su kasance tare da gidan wannan talabijin saboda shirye-shiryen da suke masu ƙayatarwa na ilmantarwa da wayarwa da kuma nishaɗantarwa.
To madalla, masu kallo da sauraro, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, inda muke gabatar muku da shirin nan namu na wato filin Ina Muka Dosa, kai tsaye daga nan wato ɗakinmu na yaɗa labarai da gabatar da shirye-shirye kamar yadda muka saba. Kuma muna nan a mita 92.3 a zangon FM, wato ɓangaren rediyo kenan. Talabijin muna nan a Muhasa TVR a kan na'urar Star Times, ko in ce kuma ko mu ce decoder ta Star Times a gurbi na 170, sai kuma shafukanmu na sada zumunta har kullum suna nan a muhasatvr.com. Wato barkanmu da dawowa. Kada ku manta, Malam Awwal, Detective Awwal, wakilin talakawa, ya ce a daɗa tuna muku cewar mai tallafa shi ke da riba. To madalla, mun gode. Muna kuma tattaunawa da shi dangane da tattaki da ya yi zuwa wato a garin Katsina, inda muke dan samun 'yan tsarabar da wato ya kai Ko kuma in ce ya samo mana dangane da wannan batu na sulhu da aka yi da tsakanin 'yan ta'adda ko 'yan fashin daji da suke jihar Katsina da kuma gwamnatin jihar Katsina. Aka yi alkawari na musayar wato ban gishiri in baka manda ko Malam Awal, trade by barter, inda suka sako jama'ar mu talakawa mu, ita kuma gwamnati daga ɓangarenta ta sako nasa al'ummar. To a nan ne za mu ɗora. To kuma muna gabatar muku da shirye-shirye sai muka sake cin wato gam da katar ko muka sake samun wani bako, amma fa Bakano ne da ya kai ziyara jihar Katsina, kuma shi ma yanzu dawowarsa kenan daga jihar Katsina. Domin kafin mu fara gabatar da wannan shiri, Malam Awwal yake tuntuɓarsa yake cewa, yaya bako, kana nan tafe? Ya ce yana nan tafe, kuma insha Allahu za a sha ruwan kai. Dr. Sufi ba bako fuska ba ce ba, kuma ya buƙatar dogon gabatarwa. Kuma sai dai in ce ma gaskiya ya kamata yau banda wannan gidan talabijin namu, kuma masu kallo da sauraro, saboda kishinku da yake da shi, yake mai masa jinjina ta ban girma, mai masa kabo, oyoyo, lale, marhabin, sannu da zuwa. Ko mu haɗa da ɗan turanci ne? Madalla, Dokta, wallahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, don har mun fidda ran ma cewar ko ba za a samu damar ƙarasuwa ba, tunda yanayi na hanya ga yadda yake. Barka da dawowa.
To, barkanmu dai.
In mun gama, Malam Awal ya baka ruwa kaɗan sha ko kuma shayi za a kawo maka mai tsafi ne ɗan ɗumi. To alhamdulillah, na san kana tafiya, watakila kana ta bibiyan mu, kana jin abubuwan da muka yi, ka ji bayanan da Malam Awal ya yi mana har muka zo kan gabar inda ake cewar ba a san ka'idojin da aka bi ba aka yi sulhu da waɗannan mutane. To amma tun da ya riga ya gaya mana yadda yanayin gari yake da kuma yadda ya gano fuskokin jama'ar gari da kuma yadda hada-hada da mu'amala ta mutanen jihar Katsina, da yake cewa ma gaskiyar magana dole ne ma ya zama wajibi a yi wannan abin da gwamnati ta yi yanzu, shine kusan a ce mataki na kusan ƙarshe da ya kamata a ce ta ɗauka. Kai a naka ra'ayin, ɗan tafiyar da kai ka zagaya ka gano, yaya ka ga wannan al'amari? Su waɗannan zakuna da jama'a suke cewa an sako zakuna sun shigo cikin jama'a, a cikin garken shanu, za su turmishe su, haka zancen yake?
To, kin san shi yanayi musamman na siyasa. Kullum duk abin da ya zo za ki ga an bashi ma'ana.
Haka yake.
Irin wacce kuma ta za ta fi ɗaukan hankali. So musamman ana batu na siyasa kuma dama za ki ga cewa siyasa ita kuma ta gaji wannan. Sannan kuma da rashin fahimta da tsayawa kuma a fahimci menene ya aiwatar da abin da ya faru. So ala kulli hali abin da aka sani na farko dai a baya an yi irin wannan sulhu. Amma ba irin wannan ba, domin wancan za ki ga cewa gwamnati ke zuwa da su su zauna tare da su wa'annan 'yan ta'adda, sai a karɓi bindigogi.
Haka yake.
So da an tafi kwana kaɗan, kwana biyu, Kuma ƙara jin sun dawo.
sai a sake. Haka ne.
A lokacin al'ummar gari gaskiya ba a saka su a ciki, kusan tsakanin gwamnati ne da su suke. Jama'ar gari ba su zama suna cikin gaba-gaba ba wannan.
Haka yake.
So shine ita gwamnatin jihar Katsina da wannan lokacin da suka mace su ba za ma su yi wani maslaha ba, saboda an yi an ga ba a cimma buri ba. To wannan shi ya ba wa al'umma dama suka samu ƙarfin gwiwa, to bari su sun da mutanen nan dama sun san su.
A cikin su ake ana mu'amala yau da kullum.
Sai aka fara tattauna da su, wanda kuma duk mai bibiyar abubuwan ya tabbatar cewa an samu sauƙi na kama mutane, an samu sauƙi na kai hare-hare, har ma manoma sun koma gonakinsu. Kuma wasu mutane ma sun gani ko a bidiyo a social media yanda su zaki ga sun zo su kusan 1000 sun zo gari, an zauna gasu da bindigoginsu, a zauna a yi wannan sulhun. To wannan sai ya haifar da wani yanayi ma da mutane ba su taɓa tunani ba. Misali, za ki ga su ma inda suke zaune, su waɗanda suke kai wannan har-haren za su ce suna so a yi gina musu masallacin Juma'a, suna so a yi samar musu da ruwa. Ma'ana dama sun nuna cewa su ma ba sun gaji da wannan abu ba.
Basic amenities.
So wannan, to a irin tattaunawar da ake shine sai suka gaya ma al'ummar gari cewa akwai buƙatar wannan na maganar saki na mutanensu. To kin ga tunda an gwada abu, an ga cewa an samu nasara, an samu manoma sun koma da sauransu, to me kin ga ko da dai ba za ka ci dama an gama gaba ɗaya ba.
Ai dama sai a hankali.
Akwai waɗanda ana cewa wasu ma daga wasu wuraren suke zuwa. To sai ya haifar da wannan buƙatar a wurin gwamnati. To kuma ita kuma gwamnati tunda ta ga mutane sun aiwata irin wannan, ta ga cewa to wannan kuma buƙata ce, suka duba, suka yi nasu tattauna da bincike bincike, suka gano cewa wannan na daga cikin maslahohi, musamman ko a ƙa'ida ta sulhu za ki ga ai akwai yanayi da ake zuwa da har ake irin sakin waɗanda suke wannan. To wannan shi ya haifar da wannan. To amma kamar yadda na ce, Matsalar da aka samu shine lokacin da aka yi maganar sakin waɗannan, musamman wasu jaridu da suka fito da maganar cewa ai wannan abin takardar ma wai kamar irin an sato ɗauko ta ne, ma'ana ba wai ta fita ba ne official ɗin da aka fara fitar da bayanin cewa ana shirin sakin mutanen nan za a yi, sai aka kambama. Saboda haka nan da nan kuma jaridu, nan da nan social media ta ɗauka, aka yi ta faman cece kuce.
Dama tunda kowa ya zama ɗan jarida.
Abin da zai baki mamaki shine kamar 'yan ƙungiyoyi ma da yawanci ya kamata a ce suna ƙoƙarin nazarin abubuwa, saboda ni yanda nake kallon abin, ina kallon shi a ɓangare ta mahangar ci gaba, ci gaba kuma mai hujjojin da ya kamata a ce an yi irin wannan. To kawai abin da ya dace yanzu ɗoriya ce.
Haka yake.
In an sake su, wani tsari ne kuma aka yi? Saboda shi yawanci irin wannan dama aka gama aka saki mutane, to me na tsari aka yi na ilmantar da su? Wani tsari aka yi na canza mutane tunanin da za su karɓe su, da za su riƙa hantar su ba?
A reorienting mind ɗinsu.
Sannan orientation, samun musu da abubuwan yi da sauran. Akwai wanda suke son shiga harkar haƙar zinare, akwai wanda suke son shiga harkar ga su nan dai irin wannan. To kin ga wannan sai a ƙara fito da tsare-tsare, harkar amfani da shi wannan sadarwa ta zamani, digitalization, ya za a yi a shigar da bayanan waɗannan mutane, ya za a yi a ƙara faɗaɗa unit ɗin da zai sarƙa sacin, ya za a yi community ɗin a ci gaba da zama ana tattauna, ba wai kawai sai lokaci matsala ta, a'a, ana iya cewa duk wata akwai zama da za a yi na musamman wanda za a zo ana tattauna waɗannan matsaloli ne suka shafi kowane fanni, ya za a gyara shi.
Tunaninsu. Haka. Wanda haka ya kamata a yi abin da ake cewa town hall meeting.
To in aka samu wannan da aka dage da shi, to shi sa na kira abin da Katsina model. Ma'ana Katsina model shine Katsina a Najeriya, musamman Arewa, ta nuna ga wani hanya da idan an bi shi kuma kullum fa nasara, in kana so ka cimma buƙatunka na cigaban al'umma ka shine ka sa al'umma a gaba.
Gaskiya.
Yawanci gwamnatocinmu suna wahalar da kansu ne, wahalar da kai suke, saboda yanzu duk wani abu da za a yi ya kamata a ce al'umma. Yanzu magana ake ta sa 'yan daba da 'yan waye, da kana sa al'umma a gaba ka nuna musu cewa to wannan abu jama'a mu zo a zauna a yi masa kallo irin daga gare mu, ina tabbatar miki duk waɗannan matsalolin da zaki ji kai ko zaɓen al'umma na gari wanda suka iya shugabanci, idan ka ɗora community, mutanen al'ummar gari za su zauna, za su yi ta nazari, su yi tunani, su ga me matsalolin da ya sa muke zaɓen mutanen da kullum suka tafi iri ɗaya tun daga 1999, 'yan kaɗan ne kawai suke ɗan gurza.
Haka ne. Haka yake.
So community first muke cewa, a ma'ana al'umma farko fiye da komai, indai har ana so a samu ci gaba.
Sannan kuma gaskiya. Haka ne, kuma tun da dama ai da akwai karin magana Hausa take cewa da ɗan gari kan ci gari.
Tabbas, tabbas.
Duk abin da za a yi an ce mugu shi ya san makwantar mugu, na gari ma shi ya san inda na gari yake.
Ƙwarai da gaske. Tabbas, tabbas.
Saboda haka idan aka haɗu aka haɗa ƙarfi da ƙarfe guri guda, to ko shakka babu za a samu kyakkyawa. Amma wannan ma iya cewa wato wannan mataki ne na farko na cewar ga alamun nasara nan ta bayyana, in Allah ya so ya yarda ma al'amuran sun zo ƙarshe kenan a jihar Katsina.
Ai abin da muka kalla shine idan har aka ce manoma sun koma gona sun yi noma, idan har muka ji cewa yawan kama mutane da ake a hanya shi ma ya yi ƙasa, ka ji an ce kashe mutane da ake zuwa ana kai hari da waye duka ya yi ƙasa, ƙasan ba kuma kaɗan ba sosai, sai ai kwana da kwanaki baka ji ba irin wannan.
Ya ragu. Sosai sosai.
To kin ga tun a nan an samu alamun nasara.
Alhamdulillah.
Alamu na biyu shine wannan matakin da suka nema na a zauna lafiya, saboda ai in kana magana mutum 70, to ai akwai dubunnan su da suke can. To kin ga kenan wannan wata hanya ce.
Sosai sosai.
Kuma kamar ni yadda nake faɗa shine su waɗannan mutanen da ake gani za su iya taimakawa ƙwarai da gaske, musamman aka ja su a jiki, saboda mutane da yawancin su fa da ake suke wannan abin fa kusan dole ce sun san yadda ake abin, sun san yadda suke tsari, so suna iya zama wani intelligence da su ɓangaren gwamnati domin a kare faruwar abin ma a gaba.
Sosai. Tunda jagorori ne.
Za su iya ba da shawarwarin da wani jami'in tsaro komai nisan karatunsa ba zai gane ba, saboda su da su ake.
Ba zai iya ba da ba. Gaskiya ne.
Saboda matsalar da kullum nake faɗa shine shi fa magance duk wani al'amari a daga grassroots yake.
Haka ne.
So wani watakila yanzu dan tabbas yanzu mutumin Kano yana zaune a cikin birnin Kano, komai ƙwarewarsa a security, an ya zo yana bayani da fahimtarsa ne watakila ta wani ɓangaren ko ya karanta wani theory shi, amma wanda yake zaune a wurin nan shi ya san asalin yadda abin ya faru, ya san waɗanne irin mutane, ya aka yi mutane su koma irin waɗannan.
Ka samu wanda yake na cikin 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 al'amarin shi ne. Shi ya san me.
Misali wasu an kashe iyayensu, wataƙila ma na iya faɗa wannan. A'a, misali wani ma ya yi ta ƙoƙari a cikin yana da irin dukiyar nan aka samu aka sace mishi dukiya.
Ita ma ta ƙara.
A'a, Fulanin nan da yawa daga cikin su da suke irin wannan, da ma sauran Hausawan da suke ci da suke ɓoye kansu da sauran yarurruka. Saboda shi wannan abun fa mutane suna kallon shi ne a Fulani, amma in kika kalla su wa suke koya musu harba bindiga, su wa suke kawo musu makamai.
Haka. A ba Fulani kuma.
In fact akwai wuraren da aka yi wani ɓangare da aka yi shugabannin jagororin ba Fulani ba ne ba. To amma saboda an yi amfani da watakila yawanci Bafulatanan da ake da su a wannan yanayi, rashin ilimi da ba su samu ba, kinga sai an koma baya fa an gane yadda aka banzatar da su.
Saboda an san su ne a cikin jeji.
Su ma abin da suke faɗa gaskiya ne, babu ilimi, babu karatu, kuma an zo ana zaluntar ka su wasu fa daga wannan ne. To kinga kenan Dole yanzu fa a tsare-tsare da za a yi a ɓangaren shugabanni a fara tunanin cewa ya za a kare faruwar irin waɗannan abubuwa a gaba. Misali, yanzu ba yawon kiwo ake ba, yawancin duniya tun yaushe aka daina yawon kiwo? Magana ake ta ai kuma a Najeriya ma an daɗe da wannan tsarin, ba shine na gandu ba ko tsarin gandu ko wane da sauransu, wanda shine ma zai kawo arziki da sauransu.
Da su nomadic education din da ai an fara koya musu in duk aka watsa.
Waɗannan abubuwan su ne fa solution tun wancan lokaci aka kalle su, sai kuma aka watsar da su. To wannan abubuwa yana da kyau a koma kan drawing board, amma a faro daga cikin al'umma.
Tushe, grassroots.
Daga tushe. Idan ɗan majalisa ne kai, ka koma cikin al'ummar da abin ya shafa, ka zauna da su. Na sha faɗa, mun ban sani ba ko a shirin na ta faɗa. Ni sanda nake bincike na akan sanda nake PhD ina a tsakanin Najeriya da Niger na shi, kuma akwai garuruwan da suke da irin waɗannan mutanen. So uku muna haɗuwa da su.
Haka yake.
Wasu saboda aiki da na yi a baya a garin suka gane ni, wasu kuma dai irin saboda fahimta, amma za ka samu labari daga wurin su gaya maka cewa su ma abin nan ba wai daɗin yin su suke ji ba.
Na babu daɗi.
Saboda kullum kana tararrabi.
Kowa ai yana son kwanciyar hankali. Kowa yana son zaman lafiya.
Miliyoyi, irin ka tara miliyoyi in naka ne kuma ka zauna a daji. To ina zaka ji daɗi? Me amfanin kuɗi da ba ji daɗi ba?
Babu shi.
So duk irin waɗannan abubuwan fa sai fa an kalle su da fahimta da basira, a cire damuwa ta cewa ai sun kashe min yan uwa. Tabbas akwai damuwa. To amma in aka zo maslaha, Dole sai a fito da ita, a kalli kowane ɓangare, me yasa wane ke kaza.
To a dama ya za a yi? Sai a bar wa Allah lamarinsa.
To ina ga ta nan muka yi, insha Allah abin zai zama tarihi, kuma sauran jihohi ma za su yi kwaikwayo wannan. Shi sa na kira shi da Katsina model a yawancin maganganu na.
To alhamdulillah, ya yi kyau ƙwarai da gaske. Dokta, muna yi maka lale marhaban kuma sannu da zuwa, sannu da ƙoƙari. To masu kallo da sauraro, kun ga yadda shirin namu yake garawa. Za a same mu akan layin waya mai 09122223000, shine za a sami filin Ina Muka Dosa. Bari mu ansa kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa Rediyo da Hausa muke magana.
Insha Allah, Malam Muhammad Almuskin.
Hajiya Gambo da Awal da babban bako, ina muku fatan alkhairi da fatan mun shigo wannan sabuwar shekara a sa'a. Allah ya ba mu alkhairin cikinta, kuma Allah ka raba mu da abinci a cikinta.
Amin ya
Ina muku fatan alkhairi tare da masu sauraron Mahasa Rediyo baki ɗaya.
Da amin ya rabbi.
Wato wannan maganganun kun sani kullum ina faɗa, wato babbar matsalar da muka samu duk lokacin da aka ce ka samu shugabanni ba su cancanta ba, to ba abin da za ka gani daidai. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kuma duk maganar da Muhammad Awwal ya faɗa, gaskiya ya faɗa, amma inda nake ja da shi ƙwaya ɗaya ne. Saboda duk wanda ya san harkar tsaro, Hajiya Gambo, babu maganar sulhu da ɗan ta'adda. Kuma dai dan an riga an mai magana, an ce duk ko da wani lokaci a faɗi alkhairi ko kai a shiru. Tun da aka haife ni ake haka. Domin na taɓa zuwa ma na wuce zan ga gidan mutum zai rushe, na ta kwankwasa man ƙofa, na ce, "Malam, ka fito, gidanka zai rushe." Yake, "Da Allah malam, ka rufe min baki, ka faɗi alkhairi ko kai shiru." Na tafi kuma ina tafiya bai fa minti 3 ba gidan ya rushe da shi. To saboda haka kina ji ko, babbar maganar a nan, wallahi al'azimu ni dan Najeriya za su yadda a yi sulhu duk Najeriya akan waɗannan mutum 70 din, ko mutum ɗaya ba za mu ba da shi ba. Saboda abin da za ku lissafa, ku lissafa shekara 100 mai zuwa.
Malam Muhammad, an ce fa sulhu alkhairi ne. An ce sulhu alkhairi ne fa.
To shi ne dama nake gaya muku sulhu alkhairi. To ana so a yi sulhu. Misali waɗannan da suke kamawa, mai suka yi musu, me suka taka musu, wannan laifin suka yi musu, waɗanda suke zalunta? Idan gwamnati Ba san inda za su samu gwamnati ba.
Kaddara ce ta faɗa musu.
Ina tabbatar miki da cewa jiya ma mun yi a rediyo na faɗa, wallahi waɗannan duk ƴan ta'addan nan sai sun yi da na sani, sun tada hankali a arewacin Najeriya. Ko sun mutu, jikokinsu wallahi sai sun yi da na sani. Kawai ku tayi lafiya, amma labarin wannan sako mutane mutum bakwai wallahi bata taso ba.
To muna To.
taso ba. Yawwa, ku tayi lafiya. Mai magana Muhammad Almiskin.
To madalla, mun gode Malam Muhammad. An ce ai ra'ayi riga, wani zai ɗinka gabanta ta gaba ya saka, wani kuma wuyan rigan ne zai koma baya.
To kuma za ki ga su mutanen garin su da abin ya shafa.
Su sun san ai abin ya zama alkhairi a gurin su.
Su suna ganin wannan.
Ai ba su sani ba.
mafita
Kafin ka shigo sai da na faɗa, na ce wanda bai je ba ko wanda bai san yadda abin yake ba. Ni kaina da ina da wannan ra'ayin. Amma da
Da ma haka ka buɗe, da ma ka buɗe shirin.
Da na je na gani, to na gano babu abin da ya fi sulhu alheri.
To bari mu ansa wannan waya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Masha Allah, Hajiya, kai tsaye kina tare da Prince Ibrahim dan Alhaji daga karama kuma Bunkure.
To muna sauraron ka.
Wannan kusan abubuwa kamata ci a duba, saboda sulhu alkhairi ne na farko tukunna.
Insha Allah.
Sannan sulhu ko a musulunci.
Musulunci, idan ma'aikin Allah zai fita yaki, ana sulhu. Sannan a nan Najeriya sulhu ya faru da 'yan Niger Delta lokacin baya, shugabannin baya an samar da mafita. Amma a nan abin tambayi shine, ya aka yi sulhun? Me a cikin sulhun? Me ake so a cimma a cikin sulhun? Wa'annan su ne abin da za a fara duba. Sulhun ba illa ba ne ba, amma ya aka shirya sulhun?
Haka yake.
Wannan shine abin dubawa, saboda mutanen nan, idan kina bibiyan labarin da kyau, za ki ga aka tsaya a Zamfara, a Sokoto, an sha samar da sulhu da misali mahukunta, da misali dattijan ƙasa, irin wasu masu sarautar ta gargajiya, za su haɗa sulhu har ma a ɗauki ma wani abin mata'i a basu.
Haka yake.
Amma ba su kwanaki sai sun dawo.
Haka yake.
Menene abin da mahukunta za su gamsar da mu kan cewa wannan sulhun ya bambanta da wancan? Wannan shine abin tambayar tukunna.
To insha Allah.
Sulhun ba illa ba ne ba, amma menene wannan sulhun ya bambanta da na baya? To na baya an shayi ana samun lapses, so wannan ya za a magance wannan lapses din
da aka samu? Haka ne.
Inda aka samu wannan Shine abin tambayar.
daga ɓangaren gwamnati.
Ba gudun sulhun ake ba, me wannan sulhun zai haifar?
An sha Allahu alkhairin ne zai tabbata.
Dama muna fatan alkhairi. Amma hajiya, ni da ke, idan muna kwance misali muna jin kishirwa, ga ruwa a kusa da mu, ko ban ni ke na ɗauka na sha ba, ina ce Allah ya kama ruwa na sha, ba zan sha ba.
Insha Allah. A ba zai yi ba. Ai karin magana Hausawa da ake cewa randa na daka Allah ke bata zuwa, ai sai an zuba mata.
Ko da muna zaton alkhairi, idan ba mu taka matakin alkhairi ba, ba za mu samu alkhairin ba.
Insha Allah, Allah ya dace da mu.
To haka muna fatan mahukunta za su fito su bayanin ya aka yi sulhun, ne a cikin sulhun, ne ake so a cimma cikin sulhun. Waɗannan tambayoyi guda uku sai an warware su sannan za mu fara gamsuwa da sulhun da aka yi.
Insha Allah. To insha Allah.
Muna godiya sosai hajiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya cigaba da haska mana alkhairi a rayuwar mu.
Amina, amina ya
Mai magana Prince Ibrahim Dan Alhaji daga karamar kuma Bunkure.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Kai ma ka yi magana, kuma haka muke so ya zama na cewar duk abin da ake ana bibiya, kuma kuna bugowa kuna ba da naku gudunmawar, saboda matakai ne ba na ɗaya kawai mu mai ta zuba mai ta zuba ba, a'a, kuma da kuke faɗa za mu ji. Lokaci yayi ko?
Eh, akwai abin da kullum ni nake cewa shine duk mai sauraron rediyo ya zama active. Kar ka zama duk abin da aka faɗa ka ce ka Ya zama cewa kai ma kana da fahimtar ka, kuma in aka saba fahimtar ka, ka ba da gudunmawarka.
Ɗan yarima a sha kiɗa. Gudunmawa. Kamar yadda wannan zai ƙwarai da gaske.
Kamar yadda ya bayar. Amma dai mu ni na gode wa Allah, a dakta ya wata magana ya ce in kana waje ko ka karanta a littafi yana da bambanci da abin da yake zahiri.
Gaskiya.
Muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya kuma ya tabbatar da sulhun ya zama alkhairi a gama lafiya.
Haka yake. To amina ya rabbi. Masu kallo da sauraro, iyakacin abin da za mu iya gabatar muku kenan a wannan yammaci. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi namu, Malam Muhammad Baban Dede, da ita jagorar gidan Hajiya Aisha Sule, da kuma mataimakiya Hajiya Halima Djimrao, a Malam Muhammad Awal Suleiman muna nan tare da shi. Mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawa da aka bayar. Dokta da aka zo ba a je an ga iyali ba, aka zarto ɗakin gabatar da shirye-shirye mu, muna godiya ƙwarai da gaske da ansa kira da ake mana, da kuma masu kallo da suka kirawo suka ba da gudunmawarsu, duk da dai lokaci bai bari mun ɗauki wayoyi da yawa ba. A madadin daraktan da ya ba da umarni, Malam wato Khalifa Lalladi, da kuma Kutama, sai abokan aikinmu daga ɓangaren rediyo, da kuma wanda ya ɗauka mana hoto a ɗakin gabatar da shirye-shirye na talabijin, Malam Zahid, ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa da kowane lokacin Allah ya kai mu, a huta lafiya.